Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 27, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu kuwa hatta ɗinkin da Alamin zai saka ya yi masa, sai dai tun ranar da ya gaya masa bai sake sa shi a idansa ba. Yana zaune yana ta mitar rashin ganinsa, sai Rahila ta ce, "Ba fa zama za ka yi ba, tashi za ka yi ka je ka nemo shi duk inda yake, kar ya kunyata ka a idon duniya. Kana dai kallo yanzu na sauke mayafina daga gidan su amarya, sun yi walima sun gama shiri, na kai musu mukullin gida har jere sun yi, fita za ka yi ka nemo shi." Haka Abu ya shuri takalmansa ya bazama, aka sanar da shi suna can wata unguwa suna walimar aurensa. Ya bazama ya tafi, yana zuwa sai ya tarar da labarin 'yan sanda sun kama su duk sun tafi da su. Hankalin Abu ya tashi, ya tafi dibishin ɗin unguwar da aka yi masa kwatance station ɗin yake. Suka ce masa an kwashe su an kai su Antidaba. Ya ce wallahi ba za shi Antidaba ba a daren nan saboda shi. Da ya koma gida kuwa, Rahila kamar ta ari baki saboda mita, me yasa ba zai je a sake shi ba, kar ya ba su kunya. Ya ce idan za ta iya ita ta ji. To Jauhar kuwa su mama sai suka sa ta a ɗaki suka yi mata nasiha, fuskokinsu ɗauke da fara'a da jin daɗi da nana ta mata ba za su zaɓa mata abin da zai cutar da ita ba. Ita dai ta damu sosai don ta ga waye wannan miji da har suka ga ya dace da ita. Har a ranar idanta da kwanciyar jinin jifan da mama ta mata da takalmi. Washe gari ranar Juma'a za a ɗaura aure a babban masallacin Juma'a, to amma ango yana tsare. 11 rana sai ga fiye ɗin Honorable Indabowa Antidaba da kansa ya je belin Alamin, wanda ya yi hakan ne saboda aikinsa da yake son ya ƙarasa masa. Suka dinga sara masa, suka gaisa, ya gaya musu wurin wanda ya zo kuma yake sanya beli da kuma wanda ya aiko shi. Gaskiya malam, yaron nan ba zai ci bilis ba, State CID za mu kai shi. Fiye ya ce a yi haƙuri, in an jima za a ɗaura masa aure, ko don albarkacin wannan a sake shi mana. Wai ka san me yi kuwa? Eh, an ce sun yi shaye-shaye kuma sun tayar da tarzoma ko? To ai da wannan ne da sauƙi, ya saba zuwa wurin nan akan haka. Jiya 'yan sandanmu sun kamo su saboda sun sha ta gaya musu gaibu. A tsakiyar harabar station ya ɗaga ɗan sanda ya buga da ƙasa saboda yana ganin ya isa kuma yana ji da ƙarfi. Kuma shine ya dinga yi wa mutane wani shegen kallo kamar kumurci. Zai gane kuransa, CID za mu kai shi. To ana cikin haka sai ga shugaban kula da sashen ya shigo da shi da wani matashin ɗan sanda. Suka kame suna sara masa. Ya kalli fiye ya ce, "Lafiya kuwa?" Suka gaisa, sannan ya ce, "Honorable ne ya aiko ni a ban baki a saki mai dogon zamani." Ba su gaya masa laifin da ya ba? Jami'in mu fa da ka baya ji yaron ko kaɗan. Sun gaya min, to amma kuma yadda aka saba, Honorable ya bayar da saƙo. Ya numfasa ya ce a fito da shi da ma sauran yaran da aka kama. Aka buɗe Alamin da yaransa, ya fito yana ɗan jirga ƙafarsa a hankali saboda taron dangi da suka yi masa jiya. Suka yi masa dukan tsiya, wai daga jami'in 'yan sanda ya tankaɗa ƙeyarsa shine ya wayo a fusace ya sa ƙafa ya kwashe shi a wurin. Daga shugaban har PA ɗin ba wanda ya kalla, sai ya kama hanyar ficewa daga cikin station ɗin. Ya girgiza kai ya ce, "Viper kenan, Allah ya shirya." Fiye ya ce, "Viper kuma?" Eh, sunansa kenan a gidan nan, sunan da suka sa masa kenan. Ban san sau adadin da suka kama shi ba, ban taɓa ganin mutum mai bala'in taurin kansa ba. Mu daka mu daka, wallahi ko gizo baya yi. Ga wani shedanin kallo da yake wa mutane, kai ka ce kumurci ne zai kai maka sara. Shi yasa nake masa sha'awar harkar tsaro, yana da girma da kwarjini na gaske. To amma shi ba a saka shi ba a hana shi. PA ya yi murmushi ya ce, "Ai tun da kaga Honorable ya riƙe masa wuta baya wasa da lamarinsa, ka san ba ƙaramin maraji ba ne." Eh, ai ku ne kuke goya musu baya. To ai sabgar tamu ce, dole sai da su. Kafin PA ya gama sallamar su ya fito, tuni su Baifa sun ɓace. Har gida Walid ya je sanar da Abu an sako su, amma yayi yayi da shi ya taho gida ya shirin ɗaurin auren yaƙi. Abu ya bi Walid har inda Alamin yake, ya mimmike yana bacci, jikinsa da shaidar dukan da ya sha a station. Maganar duniya Abu ya yi.
Ta amma ya yi biris ya ƙi tashi, sai da ya cire takalmi ya hau ƙwala masa, sannan sai ya tashi da ƙyar yana mazurai. Abu ya tasa shi a gaba zuwa gida. Ba ƙaramin kyau manyan kayan suka yi masa ba. Ya yi wani irin kyau na musamman, kwarjinin da Allah ya masa ya fito sosai da sosai. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura masa aure, bayan an sako daga masallaci ba wanda ya sake ganinsa. Jauhar kuwa gabanta sai tsananta faɗuwa yake yi. ‘Yan ƙawayenta na makaranta suna ta tsokanarta suna mata raha, amma ta kasa sakewa. Mama sai ta hauta da zagi a gaban mutane, wai sai ta saka an ce auren dole a kai mata. Ta ƙi walwala, ko wanka ta ƙi ta yi ta shirya. Jiki babu ƙwari Jauhar ta wanka, aka yi mata kwalliya, ta yi kyau sosai da sosai. Dama daidai gwargwado tana da hasken fata da kyanta na Fulani. Baba ne ya fara dawowa gida, gaba ɗaya jikinsa a sanyaye, ana ta masa Allah ya sanya alkhairi. Ya sa aka kira masa Jauhar zuwa ɗakinsa. Cikin tsananin tashin hankali da damuwa, Saifu ya shigo gidan yana ƙwala baba kira. Mama ta ce, "Saifu, lafiyarka kake mahaifinka irin wannan kira haka?" Bai saurare ta ba, sai ya shiga ɗakin baban. Mama da anti suka bi bayansa, ‘yan biki kuma suka yi cirko-cirko. "Baba, wanne irin miji ka aura wa Jauhar? Tun a masallaci nake neman ka ban ganka ba." Baba ya shiru ya ƙi bashi ansa. "Baba, magana nake yi kamun shiru. Yanzu za ka yi alfahari da wannan zaɓin da kai mata? Marainiyar Allah ka rasa wanda za ka aura mata sai tantirin ɗan daba. Laifin mai taimaka har haka? Mutumin arziki ya fito yana son ta, amma ka hana shi ka ba mutumin banza. Yanzu wannan mutumin kirkin ne zai so haɗa zuriya da mai dogon zamani?" A gegece Jauhar sai ta ɗago idanta, gabanta sai ya shiga faɗuwa tana jin yadda sunansa ya karaɗa eriyar unguwar. Da yadda bata taɓa ganinsa ba, ta ma ya shahara da rigima da 'yan unguwarsu. Da shi da Madaki tana jin sunayensu, ta dai san Madakin tunda shi a cikin unguwarsu yake. Cikin zafin rai Saifu sai ya sake cewa, "Baba, ka min bayani menene dalilinka na yin haka?" "Saifu, kai ma ka fara shaye-shayen ne? Uban naka kake gaya wa haka? Shi kake tuhuma? Bayarsa ba ce? Zai zaɓa mata abin da zai cutar da ita ne?" Ya ce, "Zai yi mana mama, ke da wannan matar menene ba za ku iya aikatawa ba? Kuma na san ko kuka ƙulla komai, wallahi akwai Allah." Jauhar kuwa kuka ta fara, to amma ta kasa magana, jikinta sai ya dinga tsima. Hafsa kuma fita ta yi, ta kira yaya Tijjani, wai ga Saifu can yana yi wa baba rashin kunya. Aiko sai ya shigo cikin gidan da sauri zuwa ɗakin baba. Sai faɗin faɗa yake da mama, baba kuma ya ƙi magana. Yana zuwa sai ya ɗauke Saifu da mari, sai dai yana sauke hannunsa shi mako sai ya rama. Take dan ya kaure, sai dai jin hayaniya a waje ne ya sanya suka yi sororo. Bushe-bushen yan tauri ne ke tashi daga ƙofar gidan. Nan da nan warin wiwi ya dinga shigowa gidan. Yaran Aminu sun cika layi suka dinga busar 'yan tauri, suna wa Aminu kirari, sai dai babu shi a wurin. Su maman ma waje suka yi domin zuwa su ga abin da yake faruwa. Nan fa 'yan biki suka dare, wasu kuma suka tafi kallo. Baba ya riko hannun Jauhar da take ta uban kuka, kamar shi ma zai fashe da kuka, ya ce, "Fatima, na miki laifi, ban ma san yaya aka yi wasu abubuwan suka faru ba. Don Allah ki yafe min, insha Allahu ba za ki wulaƙanta ba, za ki alfahari da hakan. Na san na daɗe ina zaluntar rayuwarki, na daɗe ina cutar da ke. Don Allah ki yafe wa babanki Jauhar, kar ki fushi da ni. Insha Allahu sai auren nan ya zame miki alkhairi." Ta share hawayenta ta jinjina masa kai ta ce, "Insha Allahu baba, yauwa yarinyar kirki, Allah ya miki albarka, ya kare ki daga dukkan sharri da abin ki. Allah ya kula min da ke a duk inda kike. Na san dama ke mai haƙuri ce, kuma za ki ci riba insha Allahu." Ta jinjina masa kai tana ƙoƙarin haɗiye kukan da yake ƙoƙarin ciyo ta. Ba rabu da Bukar ba an haifi Habu. Ta san wannan aure wani sabon ƙalubale ne a rayuwarta. Ƙawayenta tuni suka gudu gida, ‘yan biki ma duk suka watse. Ta samu wuri ta kulle a ɗakinta ta dinga kuka tana neman agajin Ubangiji. Kwatsam yaran Madaki su ma sai suka shigo layin da niyyar tarwatsa yaran Aminu, don kuwa Ba sa jituwa ba, kuma za su bari su shigo musu layi su yi musu wannan bidiri ba. Ba a jiyo komai sai karafkiyar makamai da zage-zage tamkar ana yaƙi. Suna daga cikin gida suka jiyo ana cewa tun da aka aurar da 'yar gidan ga maƙiyinsu, idan ta bar unguwar ta bari kenan, idan suka kuma ganinta to sai sun sassara ta. Mama ta ce, "Zakiya, kin ga wata tijara kuma, ni fa hankalina ya tashi, jika ma ana yaƙi." To ke ina ruwanki, da an kai ta ba shikenan ba, can su je su ƙarata. To suna cikin maganar sai ga gwangwanin tear gas a tsakiyar cikin gida, 'yan sanda sun sake dira sun tarwatsa su. Jauhar ta ƙara takurewa tana kuka saboda tsananin tsoro da tashin hankali, don a kunnenta ta ji ana cewa idan aka ƙara ganinta a unguwar sai an sassara ta. Unguwar dai ba ta daidai ba sai bayan sallar la'asar. Hatta sallar la'asar a gida aka yi a unguwar saboda tashin hankali. Bayan baba ya yi sallar la'asar, sai ya kira mama ya ce ta shirya masa Jauhar, zai kai ta da kansa. Tun kafin yaran nan marasa ji su ce za su yi mata illa. Idanun Jauhar duk sun kumbura sun yi jawur saboda azabar kukan da ta sha. Mama tana dariya take cewa, "Haba Jauhar, kowa da haka yake kafa nasa iyalin, da haka kowa ya saba." Jauhar ta kalli mama. Iya wannan tashin hankali bai sanya sun gane cewa sun jefa rayuwarta a garari ba, take mata wannan surutan. Haka ta yi alwala ta yi sallar la'asar, sai dai ta kasa addu'ar ma. Ko kaya bata canja ba, sai mama ta ɗauko mayafi ta ce tare za su kai ta ɗakin miji. Suna fitowa waje Saifu ya kawo kai. Ya yi ya ce, "Baba, yanzu wannan tashin hankalin da aka yi a unguwar nan duk akan auren nan bai sanya ka saduda ba, bai sanya ka haƙura ba?" Baba ya masa shiru, ya yi gaba hannunsa riƙe da na Jauhar, ya buɗe mata mota ta shiga gidan baya, suka ja suka tafi. A can suka tarar da wasu daga dangin su Alamin suna ta rangaɗa guda a gidan da aka ce an kawo amarya, don sun baro can gidan su Alamin akan Abba zai aiko da motocin ɗauko amarya. Sai dai suna ganin baba sai suka nutsu suka shiru. Har kan gado ya kai ta ya zaunar da ita, ya riƙe hannunta ya dinga yi mata addu'a, sannan sai ya sunkuya ƙasa-ƙasa da murya ya dinga yi mata nasiha, yana yi tana kuka. Sai da ya gama sai ya dinga sa mata albarka ya ce mama ta wuce su tafi. Bai ma san a ina aka yi ba, balle kuma ya san abin da ya faru. Sai wajen ƙarfe 8 na dare Walid ya dawo, ya dinga ba shi labarin abubuwan da suka faru da yadda suka yi da 'yan sanda. Aƙalla ya kai mintuna 15 yana zuba yana ba wa Alamin labari, to amma bai tanka ba. Da ya gaji sai ya ce, "Maza ka tashi mu shirya mu raka ka gidan amarya." Sai a yanzu ne ya ɗago kai ya kalle shi, sai ya yi tsaki ya koma ya kishin gida. Walid ya ce, "Wallahi baka isa ba, wai so kake sai Abu ya yi fushi da kai? Dama na haɗa maka kayan ka jiya, yau sai ka bar gidan nan. Kai Allah ya ɗaga darajarka, kana wasa da damarka." Walid ya ci gaba da mita yana ƙara haɗawa Alamin kayansa a Ghana Must Go, da masu dauɗa da wankakku har da takalma da burushi, haka ya dinga danna su. ‘Yan uwansu Alamin ba yadda ba su ba su ga fuskarta, ta amma fafar taƙi ta dinga kudindinewa. Suna nan tare da ita har 9 na dare, suka gaji ga dare ga masu zuwa ganin gida, duk suka gama suka dinga tafiya har dai ya rage saura ita kaɗai aka bari. To nan ne hankalinta ya fara tashi. Daga ita sai farar fitila mai batir. Tana ta addu'a cikin zuciyarta cike da fargaba da tsoro, tana ta tunanin kar 'yan daba su lallaɓo su zo su kashe ta. Ta gaji da zaman wuri ɗaya, sai ta ga leda fiye wata a ajiye a falo da 'yan ganin gida suka zo da ita. Ta ɗauka ta yi alwala, ta yi sallolin da ke kanta, ta zauna zaman dirshan, tana tuna ƙalubalen rayuwa da ta haɗu da su kashi-kashi. Yanzu kuma ga ta wani mataki mai haɗarin gaske. Har bayan 11 dare ita kaɗai ce a gidan. Fargaba da tsoron da take ciki ya ninku a zuciyarta. Kasancewar bacci ɓarawo ne, haka ya zo ya yi awon gaba da ita daga inda take a zaune kusa da gado.
To sai dai bata san adadin lokacin da ta shafe tana baccin ba, sai ta farka a razane. Ta ga hasken wutar lantarki an kawo wuta. Ji ta yi kamar motsi a falon. Sai ta lallaɓa ta leƙa cikin tsoro da tashin hankali, bakinta ɗauke da addu'a. Wani dogon mutum ta gani kwance a kan doguwar kujera, ya juya bayansa ya dukunkune da babban riga, da alama sauro ne ya dame shi sai ya lulluɓa. Gabanta ya faɗi, ta koma ta zauna tana tunanin wannan shine angon ko kuwa. Iya ƙoƙarinta ta dage kar ta koma bacci saboda tsoron da take ciki. Alamin kuwa Walid ne ta so shi a gaba ya kai shi har gidan. Daga shi sai shi da kullun kayansa a Ghana Must Go wajen 11:30 ne. Suna tafe yana lallaɓa shi sai da ya tabbatar ya shiga sannan ya tafi. Ya shiga yana ƙarewa gidan kallo. Shi dai ya san gidan kango ne, to amma yadda aka jera masa kaya ya yi kyau. Yana shiga falon bai bi ta kan ina amaryar take ba, sai ya tuntsurar da kullun kayansa ya haye kujera ya mimmike kamar gawar sababi. An fara kiraye-kirayen sallar asuba ta shiga ban ɗakin cikin ɗakin ta yi alwala, ta dinga nafilfili har aka yi sallar asuba. To bayan ta yi darar tana cikin azkar sai wani nan nauyin bacci ya kwashe ta a wurin. Sai da gari ya haske sannan ta farka, ta tashi tana salati, tana ƙarewa ɗakin kallo. Ya yi kyau sosai da sosai, duk da ko fenti babu, ta amma furnitures ɗin sun yi kyau. Ta fita falon gabanta na faɗuwa domin gaida mai gidan wanda ko neman ta bai yi ba, to sai dai bata gan shi ba. Ta leƙa ɗaya ɗakin, nan ma baya nan, sai ya gane mosgo a falo. Ta fito tana lalleka gidan, abin ya burge ta, duk da ba ƙerarren gida ba ne, amma ta ji daɗin cewa gidanta ne da take da iko da shi. Ta ma da ta tuna har yanzu ba ta yi ido huɗu da angon ba, sai kuma gaban ta ya faɗi. Ta fara tunanin ko shi ma auren dolen aka yi masa da ita. Tunawa ta yi da 'yan dabar unguwarsu sun ce idan suka kuma ganin ta a unguwar sai sun sassara ta. Gaba ɗaya ranta sai ya ƙara dugunzama. Ta zauna shiru a falo tana ta jira ko wani zai zo mata daga gida. Ta ma shiru babu wanda ta gani. Ga yunwa tana ji, domin dai tun wunin jiya babu abin da ta ci. Gashi ta kwana ta waye gari bata saka komai a cikinta ba. A can ɗaya ɓangaren kuwa Rahila kamar ta taka rawa saboda murna ta rabu da ƙaya. Aminu ya bar mata gida. Za ta ƙara sakewa da ita da 'ya'yanta yadda take so. Fargaba za ta ragu sosai da sosai. Ta san yanzu dole zai tattara ya bar unguwar ya ƙara gaba. Dangin mahaifiyar Aminu da suka zo daga can ƙauyen Tofa su ta dinga wulaƙantawa, sai da ta yi wa Abu masifar don me zai gayyato su. Sai dai a haka gudunmawar 200,000 suka ba wa Abu na auren, banda uban kayan abinci da suka taho da shi. Suka ce a ƙara a kan na biki, sai dai har suka yi kwana biyun ko sau ɗaya ba su ga Alamin ba. Sai kwasar takaicin Rahila ya ce take wulaƙanta su tare da aibata shi, tana an mutu an bar mata riƙon masifa da tsiya. Washe gari da safe waɗanda ba su je ganin gida ba suka ce za su je su ga gidansa, daga nan kuma za su wuce su koma Tofa. Da Abu suka yi sallama, Rahila kuwa ko kallo ba su ishe ta ba. Har wajen 11:30 na safe, Jauhar na zaune na rarraba ido, sai ta ji sallama a tsakar gidan. Amsawa ta tana jiran ƙarasowar masu sallama. Mata ne wasu 'yan dattijai da kuma matasan 'yan mata. Jauhar ta karɓe su hannu biyu suka shigo falon suka zazzauna hannunsu da kaya. Suka gaisa da Jauhar. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Tabarkalla, Aminullahi ya mori 'yar kyakkyawar yarinya. Tabarkalla, ya sunanki?" Jin abin da suka ce sai ya sanya ta gane 'yan uwansa ne. Sai ta ce, "Jauhar." Suka dinga mamakin sunan nata, suna cewa sunanta na 'yan birni. To ina Aminullahi ne? Tunda muka zo ba mu gan shi ba. Gashi daga nan can gida za mu koma, cewa wata dattijuwa. Jauhar sai ta ce ya fita. O, ji soko, daga kawo masa amarya jiya har ya sa kafa ya fice. To Allah ya kyauta. Kin ganni ni kakarsa ce, ga yayar gyatumar tasa. Nan duk da kika gani yan uwan mahaifiyarsa ne, to amma baya zuwa inda muke. Dan Allah, kya dinga saita shi a hanya.
Ki yi haƙuri, kin ji? Allah ya ba ku zaman lafiya. To nan ne ƙarshen kashi na 27 na littafin Ƙarfe a Wuta. Ku taho mu je kashi na 28 don jin ci gaban labarin. Muna godiya da bibiya da ake. A ci gaba da jimirin yi mana subscribing, liking da ma comment. Muna godiya.